بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ɗaurawa da karatu da muke cikin littafin Izziya akan matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma littafi na Mukama a Tarihi. Wanda idan ba manta ba, a wancan sati mun shiga kashi na biyu na hajjab. Dama mun ce akwai hajjabul isqat, akwai hajjabul naqli, wadda mun yi bayanin hajjabul isqat a wancan sati biyu da ya gabata. Sati da ya wuce kuma muka fara bayani akan hajjabul naqli, wadda muka ce shi hajjabul naqli ya rabu kashi uku. Akwai naqlun min fardi ila fardin dunahu, akwai naqlun min fardi ila tasib, min tasib ila fardi, akwai kuma naqlun min fardi ila tasib. Ma'ana akwai naqlun min fardi ila fardin dunahu, shine wadda zai daga mutum daga wata farilla ya mai da shi farilla wadda take kasa da abin da ya kamata ya samu saboda kasancewa wani magaji. Sannan muka ce akwai kuma naqlun na tasif min al-fardi, wadda asalinsa yana asifi ne ya koma farilla. Sannan akwai naqlun min al-fardi ila tasif, wanda shi kuma asalinsa farilla ne ya koma asifi. To wancan sati mun yi magana akan naqlun min fardin ila fardin dunahu, wanda muka ce ya keɓantu da mutane nawa, nau'in magada nawa wannan fardun ya ke abin da shi. Malam Muhammad. Mutane biyar. Shi akwai wanda zai kawo mana su mutane biyar wadda fardun min naqlun min fardin ila fardin dunahu, mutane biyar ne. Akwai wanda zai kawo mana wannan mutane biyar ɗin? Malam Adamu.
Na cikin su akwai abin uwa.
Akwai uwa, na.
Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai mata.
Akwai mata.
Akwai abin nan, akwai ɗan uwa li'abbiya.
Akwai uwa li'abbiya.
Akwai kuma jikanya.
Akwai jikanya. Kaga da za ka daure sai ka jera mana su, ka ce akwai miji, akwai mata, akwai ‘yar uwa li'abbiya ko li'abbai, akwai jika, ‘yar ɗa guda ɗaya ko suka fi, sannan kuma akwai uwa. Kowanne akwai abin da za ya keɓantu da shi. Shi miji, menene asalin farillansa? Miji, Bakir.
Asalin nisbi ne.
Asalin farillan miji nisbi ne. Me ake nufi da nisbi?
Ma'ana za a raba dukiya kashi biyu, a ba shi kashi ɗaya.
Za a raba dukiya kashi biyu, a bashi kashi ɗaya. To, yanzu wani dalili zai ɗaga shi daga farilla ya koma wata farilla. To, ga wace farilla zai koma kafin mu ambaci dalili? Muzammil. Zai koma rubu'i. Me zai mai da shi rubu'i?
Zai koma rubu'i ne idan akwai ɗa ko ‘ya.
Na. Na. Ɗa ko ‘ya ko jika ko jikanya. Yanzu mu kaddarta mutum ne ya mutu, mace ce ta mutu kai, mace ce ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar mijinta, ta bar jatumanta, ta bar kuma ɗan uwa shaƙiƙi. Mace ce ta mutu sai ta bar miji, ta bar uwa, sai ta bar ɗan uwa shaƙiƙi. Yanzu a nan nawa ne farillan miji? Mace ce ta mutu, ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ɗan uwa shaƙiƙi. Nawa ne farillan miji a nan? Malam Hussein.
Farillar miji ba shi ne nisfi.
Farillan miji nisfi. Nawa ne farillan uwa a wannan guri?
Uwa.
Uwa za ta ɗauki 1/3.
1/3. Me wannan 1/3? Sulusi. Menene kuma na shi ɗan uwa shakiki? Ɗan uwa shakiki me na shi? Asibi ne. To yanzu idan za a raba wannan dukiyar, mu kaddarta matar da ta mutu abin da ta bari 6,000 ne. Yanzu za a raba dukiyar gida nawa? Muna da nisfi, muna da sulusi, muna da asibi. Nawa za a raba? Nawa za a raba?
Gida shida.
Za a raba gida shida. Ma'ana 6,000 za mu raba shi gida shida. Yanzu nawa ne nisfin 6,000?
3,000.
3,000. 3,000 shi za a bawa miji. Nawa ne sulusin wannan 6,000? 2,000. Wannan 2,000 shi za a bawa uwa. Sauran nawa? Sauran 1,000. Wa za a bawa 1,000? ‘Yar uwa, ɗan uwa shakiki. To yanzu a nan mu kara musu mana. Mushe, lokacin da ita matan nan ta rasu, sai ta bar mijinta, sai ta bar ƴarta, ta bar mahaifiyarta, ta bar kuma ɗan uwanta shakiki. Ma'ana mun kara ɗan uwa shakiki a nan. A ya kai. Da ya mutu sai ya bar, ta mutu kai, sai ta bar mata, miji, uwa, ya da ‘yar uwa shakikiya. Nawa ne farillan miji a nan?
1/4.
1/4. Yanzu ya koma rubu'i. Me da shi rubu'i? Saboda akwai ɗa. Yanzu naqlun min fardin ila fardin duna. Nawa ne farillan uwa? Mala Abdurrahman. Uwa fa, uwa. To, ma Muktar. Shi, a'a. Nawa ne? To, Alhaji.
1/6.
1/6. Shi ne sudusi. A matsalar baya tana da 1/3. A wannan matsalar ko ta dawo 1/6. Me ya dawo da ita 1/6? Saboda ya. Ita kuma ya nawa ne farillanta? A nan. Ita ya nawa ne farillanta? Nawa ne farillan?
1/4.
1/2 shi ne nisfi, shi ne farillan ya. Sannan ɗan uwa shakiki fa? Shi kuma asibi. Yanzu muna da rubu'i, muna da sudusi, muna da nisfi. Nawa za a raba dukiya? Sai ku nema mana LCM ɗin 4, 6 da kuma 2. 12. Za a raba gida 12. Yanzu 6,000 nan za a raba shi nawa? 12. Nawa nawa kenan? 500 500. To sai mu zo nawa ne rubu'i? 1/3. Nawa ne rubu'i na 12 nan? Uku. Sai ka ce 500 sau uku ya zama nawa? 1,500. Shi za a ba miji. Nawa ne sudusi? Na? A'a. Biyu ne. Biyu ne. Sudusi biyu ne. Sudusin 12 ne ba. 12 ne yanzu muke magana. Sudusin 12 nawa? Biyu. Sai ka ce 500 sau biyu nawa? 1,000. Shi za a ba wa mahaifiya. Ya kuma tana neman nisfi. Nisfin 12. Rabin 12 nawa kenan? Sai ka ce 500 sau shida nawa? 3,000. Sai ka ba wa ya. Yanzu sai a haɗa mana mu gani. Miji yana da nawa? Ɗaya, 1,500. Ko? Uwa tana da nawa? 1,000 ya zama nawa? Sannan ya tana da nawa? 3,000. Ya zama 5,500. Nawa ya rage? Sai tafi gaba. Asibi. To, na abin da nake so mu fahimta shine uwa ta bar asalin sulusin gadonta, ta koma sulusi.
Saboda kasancewan wa?
Ya.
Ya. Yanzu naqlun min fardin ila fardin dunahu kenan.
Na.
Miji ya bar rubu'i ya koma nawa?
Ya bar
Ya bar nisfi ya koma nawa? Rubu'i. Saboda me?
Ya.
Saboda ya. Naqlun min fardin ila fardin dunahu.
Na'am.
Anan kasancewan ya ya tauye wa miji, daga ya daga miji daga cin nisfi ya koma rubu'i.
Na'am.
Ya daga uwa daga cin sulusi ta koma sudusi. Ina da mun fahimci wannan.
Na'am.
Kaga yanzu mutane biyu daga cikin biyar da muka ambata mun same su a wannan matsala. Mun fahimci wannan? Misali na uku, mutum ne ya mutu ya bar mahaifiyarsa, ya bar ƴarsa, ya bar ƴar ɗansa, ya bar ƴar ɗansa, jikanya kenan, ya bar aka bar wani kuka ce?
Yarsa.
Ya bar ƴarsa, ƴar ɗansa,
‘Yar ɗansa. Mahaifiyarsa.
ƴarsa, sai kuma sai matarsa.
Sai ‘yar ɗansa.
Sannan ya bar ɗan uwa li abbi, ya bar ɗan uwa li abbi. Yanzu uwa tana da nawa? Ana? Uwa tana da nawa? Sudusi, 1/6. Ya tana da nawa? Nisfi, 1/2. ‘Yar ɗa tana da nawa? Sudusi, 1/6. Mata tana da nawa?
Sumuni.
1/8. Ɗan uwa da ‘yar bifa
Yana jira abin da ya saura.
yana jiran abin da ya saura, asibi ne. Uwa mun ce tana da sumuni. Me yasa ta koma sumuni? Uwa tana da sudusi ko?
Na.
Uwa sudusi, me ya kai ta sudusin nan?
Saboda
Na? Saboda ya. Ya kuma tana da nisbi. ‘Yar ɗa tana da sudusi. Me da ‘yar ɗa su, me asalin farillan ‘yar ɗa? Nisfi. Yanzu ta koma nawa? Sudusi. Saboda me?
Sabida zuwan ya.
Saboda ya. Mata asalin gadon ta nawa ne?
Rubu'i.
A nan kuma nawa take da shi? Sumuni. Saboda me?
Saboda ya.
Saboda ya. Dan uwa da ya bifa.
Yana jira abin da ya saura.
A nan abin da muke nufi shine uwa tana da sudusi saboda zuwan ya. ‘Yar ɗa tana da sudusi saboda zuwan ya.
Ya.
Mata tana da sumuni saboda zuwan ya.
Ya. Na'am.
Yanzu kaga an kau da su daga asalin farillansu na sama sun dawo ƙasa. Idan da babu ya, abin da za a ba uwa sulusi ne, 1/3. Idan da babu ya, ita ‘yar ɗa abin da za a bata nisfi ne. Idan da babu ya, mata sumuni ne. Ɗaya bisa, inda babu ya, mata tana da nawa? Rubu'i. Amma a dalilin ya yanzu ta koma sumuni, 1/8.
Na'am. Na'am.
Yanzu ga 1/6, ga 1/6, ga 1/2, ga kuma 1/8. Nawa ne zai zamanto asalin gadon mu? 24. Me yasa ya zama 24?
Saboda takwas zai shiga ciki ba remainder, sannan shida zai shiga ba remainder.
Biyu kan ba zai shiga ba ko?
Biyu zai shiga ba remainder.
Ya sa gaya mana kenan saboda LCM ɗin 1 over 2, 1 over 6, 1 over 8, 24 ne.
Na.
To mu yi shi a sauwake. Abinda shi mijin nan ya bari 24,000 ne.
Na'am.
24,000. To yanzu mu fitar wa uwa sudusinta 1/6. Yanzu sai ka raba 24 nan sau shida. Nawa ne sudusin kenan? Na? Huɗu. Ba na ce nawa ne in huɗu huɗu, a'a, nawa ne sudusi? Huɗu. Ko? In kai huɗu sau shida zai baka 24. Yanzu uwa tana da nawa? Naira 4,000. Tana da naira? Ya nisfi take nema. Nawa ne nisfin 24?
12.
12.
Tana da 12,000. Sai wa? ‘Yar ɗa tana da sudusi. Nawa nan kuma? Naira 4,000. Sai ka aje huɗu. Mata tana da sumuni. Mata tana da sumuni. Nawa ne sumuni?
Biyu.
Oh. A'a, to Allah dole ya gaya mana. Sumunin 24 nake nema. Uku. Sai a ba mata 3,000. Yanzu sai ka ɗauki 4,000n uwa, sai ka haɗa da 12,000 ya, ya zama nawa?
16.
16,000. Sai ka haɗa da 4,000n jika ƴar ɗa.
20,000.
20. Sai ka haɗa da 3,000n mata.
23.
Sauran nawa?
Ɗaya.
Ɗan uwa da sai ya ɗauka. Ya zama asibi. Ina da mun fahimci wannan. A nan mutum nawa ne naklun min fardin ila fardin duna, mutum nawa ne abin ya shafa wannan matsalar? Na'am, a mutum ɗaya ba mu amsa. Mutane nawa ne naklun min fardin ila fardin dunahu ya shafa wannan matsalar? Na. Mutum uku, wa zai gaya mana su? Na.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai mata.
Akwai mata.
Akwai jikanya.
Akwai jikanya. Menene ya shafi ita uwa? Wa zai gaya mana abin da ya shafi uwa ne? Na. Ehe. Kasancewan akwai ya, ya kaurar da uwa daga sulusi ta koma sulusi, gaba ta ko baya? Sai sa ka ce fardin ila fardin duna. Haka ne? Me ya shafi ƴar ɗa? Me matsala a gurin ƴar ɗa? Me ya faru da ita?
Saboda akwai ƴa.
Na.
Sai sa ta ko ta bar nisfi ta koma sulusi.
Yanzu gaba ta ko baya?
Baya.
Kaga inda ba ya za ta tafi. Mata fa, me ya faru da ita? Muzammil.
Mata saboda akwai ƴa, Ta tashi daga rubu'i ta koma sulusi.
Na. Ta tashi daga rubu'i ta koma sumuni. Ina da mun fahimta. To idan muka haɗa da wadda muka yi na farko da wannan, ai ina ga ƴar uwa da ƴar biya ce kawai ba mu kawo a cikin mutum biyar da naklun min fardin ila fardin dunahu ya shafa. Amma huɗu duk mun kawo su. Mun kawo miji a wancan matsalar a baya can ko? Da suna haɗe da wato, yanzu sai mu ɗauki gashi an sake kawo uwa a nan. Sai mu ɗauka mun kawo miji, mun kawo ƴar ɗa, mun kawo mata, mun kawo wa? Ƴar ɗa ko? A nan muna da uwa, muna da ƴar ɗa, muna da mata. A can kuma ga miji. In ka haɗa ka samu mutum huɗu. To haka kuma li'abbiya tana barin nisfi ta koma sudusi idan akwai shakikiya. Ina ga wannan shine matsaloli da muka karanta a wancan sati, wanda kuma alhamdulillah ina ga yawanci mun fahimci abin da muka karanta. Yanzu sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai malam ya ce, Alkismu sani, rabo na biyu, naqlun min at-ta'sibi ila fardin. Naqlun min at-ta'sibi ila fardin. Akwai kuma kaurarwa da za a yi wa magaji daga asibci ya koma farilla. Asalinsa asibi ne, amma a dalili bisa dalilai sai ya koma farilla. Wa huwa muktasun, ya keɓantu bil abbi da uba, wal jaddi da kaka. Ma'ana mutane biyu ne abin shafa. Fayanqulu al Ibnu, fayanqulu al Ibnu, ɗa yana kaurar da su, wa ibnuhu da ɗansa, ila sudusi, su koma sudusi. Asalinsu kowannensu da zai kaɗaita zai cinye dukiya. Kowannensu da zai zo ba ɗa ba jika, mukara ba ya ba jikanya, da komawa aka bar shi, za a yi rabo ne, in an ba masu rabo rabonsu, sai ya ɗauki abin da ya rage. Idan kuma zo da ɗa da ƴar ɗa ko ƴar ɗa, nan kuma za a ba shi sudusi, in aka yi rabo in akwai abin da ya rage kuma sai ya ɗauka. Domin a wancan gurin zai ci da fiska biyu, zai ci da fiskan farilla, zai ci da fiskan asib, wanda mun yi bayanin wannan a baya. To nan muna so mu takaita shi akan waɗanda za su ɗaga shi daga asibci ya koma farilla, shi uba, ko kuma ya ɗaga kaka Daga asibci ya koma farilla, shine ɗa. Ma'ana idan mutum ya mutu sai ya bar ɗansa, ya bar mahaifinsa, to nan uba ya koma shan sulusi. Mukaddarta mutumin nan da ya mutu sai ya bar ɗa, ya bar miji, a mata kai, ya bar uwa, ya bar kuma uba. Ya bar ɗa, ya bar mata, ya bar uba, ya bar uwa. To yanzu ukun nan dukkan su ma'abota farilla ne, da uba, da uwa, da mata. Shi kuma ɗa asibi ne. Mun fahimci wannan? Yanzu nawa ne farillan uwa a nan? Nawa ne farillan uba? Nawa ne farillan mata? Sumuni. Me ya kai su wa'annan matakan? Ita mata an kaurar da ita daga farilla ne, aka mai da ita farilla koma bayan wanda yake nata. Uba da uwa an kaurar da ita daga sulusi, aka mai da ita sulusi. Uba kuma an kaurar da shi daga asibci, sai ya koma farilla. To mukaddara mai mutuwan da ya mutu wannan karon sai bar 240,000. Kada zama ta kullum talakawa ne suke mutuwa. Mukaddara 240,000 ya bari, ma'ana da teburinsa, da firij ɗinsa, da tibinsa, dukkan da wayannan tarkacen an ka haɗa su za su kama 240,000. Yanzu nawa za mu raba shi gida nawa? Muna da sudusi, muna da sudusi, muna da sumuni. Nawa za mu raba? 24. Saboda haka za mu raba 24,000 nan gida 24. 240 kai. Yawa, mun canja 240 haka ne. In muka raba shi gida 24, ya zama nawa nawa? Nawa nawa? 240,000 ne. Aka raba shi 24. Dubu goma goma. Dubu goma goma. Yanzu mata tana da sumuni. Nawa ne sumuninta? Uku. Sai ce 10 sau 3, 30, sai a bawa mata. Uwa tana da sudusi. Nawa ne sudusin 24? Hudu. Sai ce 10 sau 4, 40. Sai a bawa mata. Nawa sudusin uba? Hudu. Sai ce 10 sau 4, 40. Yanzu ga 30, ga 40, ga 40. In ka haɗa su nawa za su baka? 110. Sai ka cire su daga 240, nawa ya rage? Na? To shi ɗa sai ya ɗauka. Ya yi asibci kenan. Ina ga dai mun fahimci wannan. To haka za mu yi ta yi, muna kawo misalce misalce, wadda insha Allah duk wanda muka kawo kuma akan haka zai tafi. Abinda muke so a gane a nan shine uba asalinsa asibi ne, kaka asalinsa asibi ne. A dalilin samun ɗa ko jika, uba zai koma farilla. A dalilin samun ɗa ko jika, kaka zai koma farilla. Farillan kuma sudusi ne. Sai yanzu mu kaddarta shi mai mutuwan nan da ya tashi mutuwa, sai ya bar matarsa, ya bar ɗansa, ya bar babansa, ya bar kakansa. Ya bar matarsa, ya bar ɗansa, ya bar babansa, ya bar kakansa. Muna da mutum nawa? Magada nawa kenan muke da su? A mun sai da mu ɗan su da Allah. Wanda duk da ba mu amsa ba sai ba mu ba. Sai ce mana kaza ne. Ya mutu, ya bar mata, ya bar ɗa, ya bar uba, ya bar kaka, uban uba. Magada nawa ne muke da su aka bari? Usman. Uku. Me yasa suka zama uku?
Saboda uba yana katange kaka.
Uba yana katangance kaka. Idan akwai uba, kaka baya gado. Mun fahimci wannan? Yanzu magada nawa aka bari? Uku. Mata, uba, da ɗa. Mata tana da nawa?
Sumuni. Kar ka ce takwas malam. Tana da 1/8. Don inda ake samun matsala gurin rabon kenan. Tana da 1/8. Uba yana da nawa? 1/6. Don in kace shida ya zama wani abu daban kuma. Yanzu za a raba gida 24. Sai a ba wa uba nawa? Huɗu a ciki. A ba kaka nawa a ciki? Ha? Baya ciki. Sai a ba mata nawa? Uku. Uku. Ga wancan huɗu, ga wannan uku, nawa? Bakwai. In an cire bakwai cikin 24, nawa rage? 17. 170 kenan. Sai a ba wa ɗa. Yanzu da babu ɗa, jika ne a gurin, nan ma haka za a yi. Kamar yadda da babu uba, kaka ne a gurin, haka za a yi. Ga ɗa, ga mata, ga kaka, babu uba, haka za a raba. Ga jika, ga mata, ga uba, nan ma haka za a raba. Yanzu jika ya ɗauki matsayin ɗa. Idan akwai ɗa kuma babu maganar jika. Da fata abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da kuma muka kure halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Saboda haka mun kai ƙarshen matsala ta biyu a ƙarƙashin naklu kenan. Mun yi naklu min fardi ila fardi duna naklu min tasib ila fardi, yanzu sauran mana kashi na uku.